الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي رمضان يا
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة.
يومنا 12 ga watan Ramadan, hijira 1446, 12 ga watan uku, watan March 2025. Muna nan dai a cikin Suratul Baqara, aya ta 258. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت، قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
A cikin wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wani shashi na ƙissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da shi da wani kasgi wanda ya saboda jin daɗin mulki da magagin mulki da mayan mulki har yayi da'awar shi ma Allah ne, kuma hamma ya ɗauki sifar Allah da aikin Allah na kashewa da rayawa ijingina wa kansa. Don ba a manta ba, ayar da ta gabaci wannan, Allah ya kasa mana mutane zuwa kashi biyu. Yace Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Akwai muminai, dukansu waɗannan masoya Allah ne kuma Allah masoyinsu ne. Sannan akwai kafirai, su kuma waɗannan mabiya ɗagutu ne da shaiɗan, shaiɗan masoyinsu ne, su ma masoyin shaiɗan ne. Suna aiki don tabbatar da manufofin shaiɗan, kuma shaiɗan yana goya musu baya. Kamar yadda muminai suna aiki dare da rana domin tabbatar da abin da Allah ta'ala yake so na tauhidi da shari'a da halaye masu kyau. To shi yasa sai Allah ta'ala ya kuma ya gaya mana ga wani waliyinsa Annabi Ibrahim da kuma wani waliyin shaiɗan, yadda ta kaya tsakaninsu a lokacin tattaunawa.
Waccan aya ta gaya mana cewa muminai waliyan Allah ne, da haka Allah yake jibintar lamarinsu. Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. In awliya'uhu illa al-muttaqun. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. To daga waccan aya zaka gina lissafin abin da zai faru a cikin wannan aya. A cikin waccan aya Allah ta'ala bayyana mana falalar imani, cewa duk wanda ya samu imani zai samu wulayar Allah, zai samu kusanci da Allah. Ita wulayar Allah kashi biyu ce, akwai alwulaya a al'amma, akwai wulaya gama gari wanda kowane mutum yana ciki, wa ruddu ilallahi maulahumul haqqi wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Wannan jibinta ne na kulawa da rayawa da kashewa da bayarwa da hanawa, kowa ya shiga cikin wannan wulaya din. Akwai kuma wulaya khassa, keɓantacciyar wulaya ga muminai. Zalika bi anna Allaha maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Saboda Allah ta'ala shine majibincin masu imani, su ko waɗanda suka kafirce ba su da wani majibinci da zai jibince su. Sana a wannan aya ɗin mun ji cewa imani yana da amfani, amfaninsa shine mutum ya samu shiriya a gurin Allah. Wannan shiriya kuma shine duk wani duhun kai, duhun kafirci, duhun shirka, duhun fasikanci, duhun zalunci, duk wani duhu. Shi sa aka yi masa jami aka ce dufai. Allah yana fitar da yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur. Allah yana fitar su daga duk wani abu da ya ƙunshi dangogin duhu da kashe-kashen duhu. Duhun nan na tunani ne, duhun nan na aƙida ne, duhun nan na wato abin nan jahilci ne, duhun nan na san zuciya ne. Duk wani nau'i na duhu, sawa'un duhu da ake gani da ido ko kuma duhu da ake wato tunaninsa a cikin tunani. Akwai masu duhun kai, akwai masu duhun tunani, akwai masu duhun rayuwa. Duk wanda bai gina rayuwarsa akan abin da Allah ta'ala ya zo da shi ba, a cikin duhu yake. Don haka duhu na dukan duhu, zulumatun ba'dha fawqa ba'din. Sannan a wannan aya dai mun ji cewa kafirai su majibintunsu su ne ɗawagit, waɗanda kuma suka kasance masu biyayya a gare su ko masu bauta musu ko masu bin umarninsu. Sannan a wannan aya mun ji cewa Allah ta'ala ya yi baran-baran da waɗanda suka kafirce masa. Za a fahimci wannan daga manduki da mafhumi na cewa Allahu waliyul ladina amanu, ma'ana waɗanda ba su yi imani ba to Allah ba majibincinsu ba ne. Sannan ko mun ji cewa daga cikin wato illar kafirci shine yakan jawo wa mutum ya fita daga cikin haske ya koma cikin duhu, ya yi tafa ganniya a cikin duhu, tattalin arzikinsa a wargaje, siyasarsa a wargaje, rayuwarsa a wargaje. Shi sa kuka ga waɗanda suka yi watsi da shari'an Allah da dokokin Allah suka gina na son zuciya, kullum ƙara shiga duhu ake, kullum abu maimakon ya gyaru ƙara lalacewa yake, ƙara taɓarɓarewa yake, ƙara cuɗewa yake, ƙara matsewa yake, yana ƙara taɓarɓarewa. Sannan kuma kishiyan imani shine kafirci, da ya ce Allahu wallazina amanu, sai ce kuma wallazina kafaru. Ashe imani da kafirci ba sa haɗuwa, ko dai kai imani ka nisanci kafirci, ko kuma kai kafirci ka nisanci imani. Domin imani shine imani da Allah da imani da duk abin da Allah ta'ala ya ba da labarin ai imani da shi. Amantu billahi wa rusulihi, Allahul ahad, Allahu samad. An tambayi Annabi alaihi salatu wasallam menene imani, yace an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Sannan kuma mun ji cewa a cikin wannan aya cewa an tabbatar da akwai wuta kuma akwai masu shiga wuta, da yace ulaika ashabun nar, waɗannan su ne za a babbaka su a cikin wuta, su ne ma'abota wuta. Kuma shi sa Allah ya ce wattaqun naral lati uiddat lil kafirina, ku kiyayi kanku da wuta wanda an shirya ta, an tanada ta, an kintsa ta domin ta zama mababbaka, makona ga waɗanda suke kafirai. Wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kazalika najzi kulla kafur. Waɗanda suka kafirta, wutar jahannama ta tabbata a gare su, ba a yanke musu hukunci balle su mutu, ko ba a sauƙaƙa musu azabarta. Haka muke sakawa duk wanda ya kafirci.
To sannan kuma mun ji cewa wato waɗanda suke kafirai suka mutu kuma da kafirci, ba su tuba kafin su mutu ba, waɗannan za su dawwama a cikin wuta, da ya ce hum fiha khaliduna, kenan dawwama ta tabbata a gare su. To bayan Allah ya mana wannan shimfiɗa, sai kuma ya ba mu misalai guda uku. Misali na farko shi ke kissa Annabi Ibrahim da wannan sarki da wasu malaman tafsiri suke kiransa Numuruzu ko Namurudu, Numrudu ko Numruzu. Wani sarki ne aka ce ya samu tsawon rai, ya shekara kusan 400 yana mulki. Shi yasa an ka daɗe kana mulki, sai kuma ka dinga jin kamar ma naka ne, maimakon ka ji cewa ara maka akai, sai ka mai da shi naka. To saboda aka sai da'awar rububiyya, ya da'awar uluhiyya. Da'awar rububiyya shine ka ɗauka kana kashewa ko kana rayawa ko kana bayarwa ko kana hanawa, ko kai kai halitta, ko kai ka mallaki halitta, ko kai kake gudanar da halitta. Da'awar uluhiyya kuma ka ji cewa kai ma a bauta maka yadda ake bauta wa Allah, ko a bauta maka tare da Allah, ko a ɗauki haƙƙin abin da ake wa Allah shi kaɗai a yi maka. To wannan kayi da'awar rububiyya. To shine Allah ta'ala ya tura baban 'yan gwagwarmaya. Kasa akwai 'yan gwagwarmaya, akwai kuma baban gwagwarmaya. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku minal mushrikin shakiran li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam shine gwagwarmayan ma, shine baban 'yan gwagwarmaya wajen tabbatar da tauhidi, wajen tabbatar da imani, wajen tabbatar da gaskiya, wajen tabbatar da ilimi, wajen tabbatar da adalci, wajen tabbatar da al'umma sun rayu ƙarƙashin bauta wanda ya halicce su shi kaɗai, ba suna bauta wa junansu ba. Domin duk wanda bai bauta wa Allah ba, to ɗaya daga cikin halittar Allah ya bautawa. Da haka bauta an yi ta ga mai bauta, kaga ba ta yi tasiri ba kenan, ba kuma ta yi amfani ba. Misali Allah ta'ala ya ce alam tara, sun baka yi duba ba irin duban zuciya, irin duban kama a gabanka aka yi. Shi sa anan akwai alhamzatu lil istifham, kama ana tambayar ka ne, amma kuma ana nufin at-taqrir, a tabbatar da abin. Sannan kuma akwai at-ta'jib, a baka mamaki. Shin baka yi mamaki ba? Shin baka gani ba? Wato Allah ya ɗauko wannan kissa ta Annabi Ibrahim da wannan kumurzin kafiri kamar gata ana suranta ta a gabanka ake yi, kama an yi maka bidiyo ne, aka sa maka bidiyo kake. Yasa Allah ce alam tara, shin baka gani ba? Ma'ana saboda inamun mu da Alqur'ani, da yadda mu da Alqur'ani, da gaskata labarin da Allah ya faɗa, kai ka ce a gaban mu muna gurin Annabi Ibrahim suka tattauna da wannan kafirin. Yasa suka fassara tara anan da cewa gani ne na zuciya. Wasu ka ce gani ne na kama an ɗauko ka an aje ka a inda ake kissar, a gaban idonka ake, ko kuma an ɗauko kissar an aje mata ita a gabanka, kamar gata tana faruwa yanzu yanzu a gabanka, saboda tsabar imani da yadda. Illazi hajja Ibrahima fi rabbihi, shin baka yi gani ba na mamaki? Mamaki bai tabbata a gare ka ba na gani zuwa ga allazi, wannan da hajja Ibrahima, yayi jayayya, yayi musu, yayi fito na fito da Annabi Ibrahim a cikin me? Fi rabbihi, akan al'amarin rabbihi. Rabbihi, kun ga damirin ya koma kan Annabi Ibrahim. Rabbihi, mahaliccin Annabi Ibrahim. Wato tunda maganar da'awa ce ta cewa shi ma zai yi da'awar sifar Allah, sai Allah ta'ala ya tabbatar da cewa to shi Annabi Ibrahim ya je ne a matsayin yana wakiltar addinin Allah, ba ya je yana wakiltar kansa bane, ya je ne ya kare addinin Allah. Shi yasa Allah ce fi rabbihi, yana jayayya da Annabi Ibrahim cikin al'amarin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana ar-rabb shine al-khaliqul malikul mudabbir. To kenan yana da awar ɗaya daga cikin siffofin nan na rabbu, shine ko dai khalqu ko tadabiru ko kuma mulku. Yana da awar ɗaya daga ciki. Shi yasa aka jingina shi zuwa ga rabbihi. An atahu Allahul mulka Wai dan Allah ya bashi mulki. Mulkin ma wani abu ne? Allah ce wai dan Allah na ɗanɗana masa mulki. Mulkin da yake ƙarewa, mai mulkin ma yake ƙarewa, ko ka ƙare ta hanyar mutuwa, ko ka ƙare ta hanyar ƙarewar tenuwarka, ko kuma ka ƙare ta hanyar wani ya zo ya tunkuɗe ka da ƙarfin tsiya a maka juyin mulki, ko kuma ka kasa da kanka ka sauka saboda rashin lafiya ko gajiyawa ko shekaru ko haukacewa ko gamuwa da wata larura. A ce kawai wani ya sauka daga mulkin saboda ba zai iya ba. Shine Allah ta'ala ce an atahu Allahu. Kenan mulkin ma ba nasa ba ne, mulkin ma Allah ya ce ni ne na bashi. Saboda can Allah ta'ala ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. An atahu Allahul mulka, dan Allah ya bashi mulki, maimakon ya gode ma wanda ya bashi mulkin, maimakon ya yi amfani da mulkin wajen neman yarda Allah, domin ya yi amfani da mulkin wajen taimakawa bayin Allah, domin ya amfani da mulkin wajen girmama Allah da kuma kyautatawa bayin Allah. Idh qala Ibrahimu, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, wato a aya ita kadai sai da Allah ya kama suna Annabi Ibrahim sau uku. Hajja Ibrahima, iz qala Ibrahimu, qala Ibrahimu, iz qala Ibrahimu, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumitu. An ce malaman tafsiri sun kawo cewa lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, kun san shi wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi. Shi dama Annabi Ibrahim Allah ya aje shi ne domin ya gwagwarmaya da mushrikai ya tabbatar da tauhidi, ya gwagwarmaya da kafirai ya tabbatar da musulunci, ya gwagwarmaya da azzalumai ya tabbatar da adalci, sannan ya koyar da ilimi ya kuma dasa alkhairi a cikin al'umma. To shi yasa Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi. Saboda ya yi can, ya tattauna da wancan, ya tattauna tun daga gida abin ya fara. Annabi Ibrahim ya fara da wa? Wazkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya iz qala li abihi ya abati. Kun je da ake wa'azi a gida, bai ce ya kai kungurmeman mushriki ko kafiri dan bid'a fasiki. Zaka wa babanka wa'azi ka ce ban mushriki, ko ka ce makafiri, ko ka ce dan bid'a, ko ka ce fasiki, ko ka ce ba Ahlus sunna ba ne, to ya za a gyaru, ya zai fahimta? Annabi Ibrahim ya tabbatar masa da matsayinsa na shi babansa ne. Iz qala Ibrahimu li abihi, sai da ya kira shi ya abati, ya abati a wannan gurin har sau huɗu. Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Baba, ya kai baba, lima ta'budu, dan me kake bauta ma la yasma'u, abin da baya ji, wala yubsiru, baya gani, wala yughni anka shay'a, baya tsinana maka komai. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Qad ja'ani min al-ilmi, karatu ya zo min na tauhidi, karatu ya zo min na imani, fattabi'ini
Malam ya
ma lam ya'tika, wanda kai bai zo maka ba, fattabi'ini, zo ka bi ni, ahdika siratan sawiya, sai in shiryar da kai tafarki madaidaici. Ya abati la ta'budu shaitan, baba kakka bauta wa shaitan, innahu kana lirrahmani asiya, saboda shi shaitan mai saba Allah ne. Ya abati me na hudun?
La ta'budu shaytan innahu
La ta'budu shaitan innahu kana lirrahmani asiya. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni hadika siratan sawiyya. Ya abati la ta'budu shaitan inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka Fatakuna lishaitani waliya.
Rahman fatakuna
Ya kai baba, ina jiye maka tsoron kada azaba ta same ka daga gurin Allah, ko fatakuna lishaitani waliya, ka zama majibinci ga shaidan. Sai ce qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim? Yanzu kuma kai kyama zaka nuna ga waɗannan gumakan mamu ya Ibrahim? La in lam tantahi la arjumannak. In baka daina irin wannan wa'azin ba, sai na jefe ka. Wa hajurni maliya. Sanda dare maka. Qala salamun alaik sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Ba ya gama aikinsa ba, yawa babansa wa'azi, ya nuna masa hanyoyin tsira, ya ce ba zai bi ba, ya ce bai yadda ba, ya ce bai amsa ba. Ba ya gama da gida ba. Walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin. Iz qala li abihi wa qaumihi ma hazihi tamathilu allati antum laha akifun. Qalu wajadna aba'ana laha abidin. Qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Qalu aji'tana bil haqqi am anta min al-la'ibin? Qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi allazi fatarahunna wa ana ala zalikum min ash-shahidin. Wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Faj'alahum Juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un.
جذاذا.
Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu fa'tu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma ha'ula'i yantiqun. Qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin. Wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakana fiha lil alamin. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila kullan Ja'alna salihin.
جعلنا صالحين.
Shafi guda kenan ko? Wannan gurin Allah ta'ala ya gaya mana yadda Annabi Ibrahim ya gwagwarmaya da mutanensa. Ya zo ya ga suna bautar gumaka, suka ce iyayensu suke yi. Sai da suka fita suka yi tafiya, ya zo ya sassara gumakan, ya kakkarya gumakan, sai ya bar babban guda ɗaya. Shi ma wani dabara ce ta hujja, domin da an karya babban an karya ƙananan, to da lalle za a ce shi ne. To ya aje babban ne don ya musu wa'azi da shi, sai ya kakkarya ƙananan, ya nuna musu wato hankalinsu bai kai ba. Suka zo suka ce wane ne ya ma gumakanmu haka? Kai, wannan gaskiya ya yi zalunci. Aka ce a'a, mun ji wani matashi a garin nan, shi kaɗai ne dama baya faɗa alheri akan gumaka. Sami ina fatan, wai ma ba za a ce masa shehi ko annabi ko mursali, a fatan wani saurayi ne, yuqalu lahu Ibrahim, wai ma sunansa Ibrahim. Fa'atu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun. Ku zo da shi a gaban mutane ko za zama shaida, a tambaye shi, a ƙure shi. Anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim? Kai kai irin wannan tambaya direct, kai kai. Ala bal fa'alahu kabiruhum haza, wannan babban ne, amma fas'aluhum in kanu yantiqun. Kun ji logic? Wannan babban ne, amma ku tambaye su in suna magana. Ma'ana in suna magana shi yayi, in ba sa magana ba shi yayi ba. Fas'aluhum in kanu yantiqun. Faraja'u ila anfusihim, sai kowa ya koma aka fara tunani kuma. Faqalu innakum antumuz zalimun. Suka ce kai, ku fa azzalimai ne, wannan yaron ya kure ku. Thumma nukisu ala ru'usihim, sannan suka sunkui da kansu, suka ce laqad alimta ma haula yantiqun. Ai ka san ba sa magana, tunda ba sa magana kenan ba su suka yi ba. Tunda ya ce fasaluhum in kanu yantiquna hum allazina fa'alu, in kanu la yantiquna lam yaf'alu. Fasaluhum in kanu yantiqun. Qal ata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffil lakum, tirdaku walima ta'buduna min dunillah, da abin da kuke ba Allah ba, afala ta'qiluna, wa ba za ku yi hankali ku gane bauta Allah ba? Suka ce a kai ne.
A kai ne, a kai ne, kai ne, kai ne kawai. To me za a yi masa tun da shi ne? Qalu harriquhu. To anan ne Allah ya shigo, saboda Allah ba zai bari a ƙone mai wa'azi kun bayan shi kaɗai ne mai wa'azin, wani hujja bata je gare shi ba. Qalu harriquhu wansuru alihatakum, ku taimaki gumakanku. Wai yanzu su suke taimakon gumakansu. Da sun ce gumakan ne suke taimakon su, yanzu kuma sun kowa masu taimakon gumakansu. To tunda sun ce a su taimaki gumakansu, shi ma sai nemi taimakon Allah, sai ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai mai Allah ya mai kulna ya naru, ke wutar da aka ce ki kona Ibrahim, kuni bardan, ki zama mai sanyi, wa salaman, da aminci, saboda sanyi kai ya masa yawa, aka ce da aminci kuma ala Ibrahim, ba ga kowa ba, ala Ibrahim. So duk wanda ya matso wutar yana jin zafinta, yana jin zaɓaɓɓakarta, yana jin tururinta, yana jin ƙunarta, Ibrahim ne kaɗai ba za ta ƙona shi ba. Ba ƙuna aka cire mata ba, tana nan a ƙunarta, amma banda Ibrahim, shi kaɗai yake jin sanyi a ciki. Haji wani iko na Allah. Wa salaman ala Ibrahim. Da aka ce, da Allah ya ce ya naru, duk wutar duniya sai ta ji ya naru. Da aka ce kuni bardan, da duk wutar duniya ta daina zafi. Kuni bardan, ki daina zafi. Dama halittar zafin Allah shi halicci zafi ya saka a cikin wuta, ya halicci sanyi ya saka a cikin kankara. In ya ga dama sai ya juya ya cire zafin ya mai da shi wuta, ya mai da shi sanyi, ya kuma cire sanyin ya sa, sai kaga abu mai sanyi yana kuna, kuma abu mai kuna yana sanyi. Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wa aradu bihi kaidan wa ja'alnahum al-akhsarina. Ga abin da suka yi nufi da shi, amma Allah ya bashi nasara. To kun ga wannan wani nau'i ne shi ma na wata gwagwarmaya da masu gumaka, can kuma a cikin gida da babansa. Can kuma sai Allah ya ce iz qala Ibrahim li abihi ma hadhihi tamathil li abihi azara atattakhizu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna minal muqinin. Falamma janna alaihi al-lailu. Kun ji yadda ta kare tsakaninsa da masu bautan. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qaumi ad-dallin falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin wa hajjahu qaumuhu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha rabbi shay'a wasi'a rabbi kulli shay'in ilma. Shi yasa Allah ta'ala ga mana Ibrahim ya buga a can, ya buga da masu bautar rana da wata da taurari, da masu bautar gumaka, da masu kaza da masu kaza. To wannan kuma shi ba gunki bane, shi akan kansa ne ya da'awa shi Allah ne. To an ce lokacin Annabi Ibrahim yana tare da matarsa Saratu, sai aka ce wannan sarki yana rabon abinci, jama'a suna zuwa suna layi ana karɓa abinci, amma kafin a cika maka buhunka ko a cika maka mangalarka sai an tambaye ka wane ne mahaliccinka, wa yake kashewa yake rayawa, sai ka ce sarki, sai ce to a cika maka buhunka, ma'ana ya ci da kai kenan. To ana layi ana layi, kamar da malaman tafsiri Ibnu Kasir ma ya kawo, ana zuwa kansa sai aka ce Annabi Ibrahim waye mai kashewa mai rayawa, sai ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumiitu. Sai sarki ya ji wani sabon abu, to kai ana cewa ni ne, kai kuma kana cewa wani ne. To shine tattaunawar ta fara. Shine qala Ibrahimu rabbi allazi, kenan kamar amsa ce ga tambayar da aka Annabi Ibrahim, waye mahaliccinka, wa ke kashewa, wa ke rayawa, wa ya cancanci bauta? Qala rabbi allazi yuhyi wa yumitu. Yace Allah ta'ala mahaliccina, rabbi shine rabbu al-khaliqul malikul mudabbir, wanda ya halicce ni, ya mallake ni, yake gudanar da rayuwata. To shine yuhyi wa yumitu, shi yake rayawa, shi yake kashewa. Rabbana amatta nathnataini wa ahyayta nathnataini fa'atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. To ya ce Allah shi ke kashewa ke rayawa. Kenan kashewa da rayawa aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙala, sai wannan mai sarauta ya ce ana uhuyi wa umitu. To ni ma fa ina kashewa ina rayawa. To Allah ke kashewa ke raya, ce shi ma yana kashewa yana rayawa. To ta yaya ka kashe ka raya? Tunda shi Allah, Allah zai khalaqal mauta, shi mutuwar ya halitta ya sa a jiki, jiki lokacin mutuwan sai ya mutu, sannan kuma lokacin tashin sai ya tashe shi. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. An yi wani zamanin da ba kai, kuma za a ƙara yin wani zamanin da ba kai. So daga babu Allah ya samar da akwai, sannan ya mai da akwai ɗin babu, sannan ya sake mai da ita akwai. Sai malamai suka ce to me yake nufi da ana uhuyi wa imitu? Wace hujja ya ba Annabi Ibrahim cewa shi ke kashe kira? Sai aka ce wai sai yasa aka kamo mutum biyu. Ɗaya dama ya masa laifi, ya yanke masa hukuncin kisa. Ɗaya kuma an yanke masa hukunci ne zuwa wani lokaci. Sai ce to a juya wannan da za a kashe shi a sallame shi, wannan da ba za a kashe shi ba a kashe shi. Ma'ana ya kashe ya raya. Ka san wannan dolo ne lamba ɗaya, su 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 ne wannan, shakarai ne wannan, su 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 ne shakarai, awon igiya ne wannan. Ya kai da aka ce maka ƙirƙirar mutuwa da rayuwa, sai ka ɗauko mai rai ka zalunce shi ka kashe shi, kuma ka ce ka kashe ka raya. Kun ga ya sake yin taɓargaza karo na biyu. To sai malamai suka ce shi yasa Annabi Ibrahim ya ga bai ma fahimci inda aka sa gaba ba, to sai ya ɗauko masa abin da ba zai iya ma gwada ko da wasa ba. Amma shi Ibn Qayyim yana gani Annabi Ibrahim ya aje masa waccan hujja ne, ka masa hujja ta biyu. Ba wai yayi intiƙali ne zuwa ga wata hujja da tafi bayyana fiye da waccan ba. A'a, yana son ya nuna masa ina fada hujjoji sama da dubu da zan kure ka akan Allah. Tunda baka gane wancan ba, to ga wani abu na biyu shi ma kwatanta mu gani. Qala Ibrahimu, cikin tattaunawa da ana yi, tattaunawa ce ta ruwan sanyi, ba naushi, ba duka, babu zage-zage a ciki. Dama mai abun faɗa ai baya faɗa, mai hujja a baka ai baya harbi da baka, ko mai nassi baya naushi, mai dalili baya tada ƙura. In ka ji mutum yana tada ƙura yana a fasa taron, to ƙure shi akai. Annabi Ibrahim ya bi shi a hankali. Qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriq. Abinda ido ke gani, abinda Allah ya nuna mana shine Allah yana da rana da ya sa mata al'ada, kullum ga ta inda ake ganinta, tana fitowa min al-mashriqi, daga mahudar rana. To fa'ati biha min al-magharibi, kai kuma ka zo da ita daga mafaɗar rana. Ma'ana ka juya yanayin gudanar duniya, ka canza al'adar da Allah ya saba. Yanzu maimakon mun saba a al'adance a abin da muke gani wanda Allah ya saba mana ga inda rana take fitowa, to kai kuma yanzu sai ka juya duniyar ta koma haka, ko ka juya ranar ta koma haka, sai muga ta fito ta nan. A wannan ai kuma dole a ƙure shi a nan. Fa'aji biha min al-maghribi fama za fa buhita allazi kafar. Shine a nan sai kuma ya sakwarkwaci, shine aka ƙure shi, aka ƙurastar da shi, aka kayar da shi, aka wato ci nasara a kansa. Sai Allah ya ce allazi kafara. Saboda ayin ba wanda ya kafirta ba wanda zai zo ya jayayya akan al'amarin Allah. Shi sa Allah ta'ala yanke masa hukunci, ya ce fa buhital lazi kafara. Sai aka ƙurastar ko aka ɗumautar, aka kuma ƙurastar da wanda ya kafirta, ma'ana ya ƙure, an ƙure shi. Sai Allah ya ce wallahu la yahdil qaumaz zalimin. Allah baya shiryar da waɗanda suke azzalimai, waɗanda suka fifita zalunci akan adalci, ba sa son a yi musu magana adalci. Ta cikin wannan tattaunawa ta Annabi Ibrahim da wannan sarki, Akwai darussa masu yawa. In kuka duba Suratul Baqara, dama an yi tattaunawa akan mutuwa da rayuwa. Tun farko Allah ya ce, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'una. To akan tabbatar da wannan cewa mai kashewa shi kadai shine Allah, mai rayawa shi kadai shine Allah, akan wannan ne Allah ya ba da dalilai guda biyar a cikin Suratul Baqara. Dalilai guda biyu sun wuce, ga dalili na uku, akwai na huɗu, akwai na biyar da za mu karanta a gaba insha Allah. Waɗannan dalilai guda biyar ba ma an je lahira ba ne, a duniya ne Allah ya faɗa a wasu lokuta an ga mutuwa an ga tashi. Farko a cikin ƙissar Banu Isra'il, lokacin da Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 su raka shi domin ya je ya gana da Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan mutane da suka je, Annabi Musa ya magana da Allah, sai suka ce to ai su yanzu su ba su ji ba, in an koma wace shaida za su bayar? Su ma suna son sai sun ji maganar Allah. Allah cikin ikonsa ya ji yadda su maganarsa, suka ce to bai isa ba, hatta narallaha jaharatan. To mu fa sai Allah nan ya fito mun gan shi, mu yadda sai mun ga Allah kuru-kuru, hatta narallaha jaharatan. Shine Allah ya ce fa akhazatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. As-sa'iqa shine ai tsawa, wata kwaran kwatsa, wata aradu, wata tarnatsa, wani ihu ya girgiza ɗan adam har ya fashe ya mutu. Ita aka yi musu, duk suka mutu. Sai nan Musa ne kaɗai a tsaye. Sai za nan Musa waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Ya zabo, sai fa da aka yi delegate ne, an zabo wai nagartattun ma fa kenan. Su suka yi wannan taɓar gazar. To in ya koma ya ce sun mutu, me zai gaya ma wakilansu? Da aka sai ya magiya ya wa Allah magiya. Allah ka tashe su. Atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. In iya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha. Anta waliyuna. Ya ce wa Allah magiya akan a tashe su. Sai Allah ce thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Allah ce bayan kun mutu mutuwa ta haƙiƙa, sai kuma na busa muku rai na tashe ku dan ku godiya. Kaga a wannan kissa an tabbatar mana da mutuwa, kuma an tabbatar mana da me? Da rayuwa a lokaci guda. Sai kissar mutumin nan da aka kashe a zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda aka kashe shi aka ɗau gawarsa. Da ana son haɗa rigima haka ake, sai a kashe mutum sai a kai shi ƙofar gidan wani a ajiye. Wanda ma an san suna rigima ko suna gaba ko ba ƙungiyar su ɗaya ba ko ba ɗariƙar su ɗaya ba, ka ko ba mai fitar da kai sai Allah. Kana wata ƙungiya a kashe shehin wata ƙungiya a kai ƙofar gidanka ajiye. Na'am? Da dama akwai ga ai shi ne ma ya kashe shi, ko musu ba za a yi ba. To sai a kashe mutum sai a je a ajiye a wata unguwa, ba wani kowa wannan ya ce an kashe shi wannan. To shine aka samu irin wannan saɓanin akan wa ya kashe mutumin nan. Shi mutumin ya mutu, balle ya faɗi wanda ya kashe shi. Sannan babu wata hujja, babu lausu, ba ga wata alama ba da za ta nuna wane ne ya kashe shi. To sai abin yake nema ya zama rigima tsakanin wata kabila da wata kabila. Shine aka ce a to ga annabin Allah, a zo a tambaye shi mana, ai shi zai san me zai ba da amsa akan wanda aka kashe ɗin nan. To da ya zo suka gaya masa, sai ce inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. A to me alaƙar yanka saniya da kuma kisa da aka yi? Suka ce a tattakizuna huzuwa, yanzu kuma ba'a za ka yi mana. Qala a'udhu billahi an akuna minal jahili. To ka roki Allah ya gaya mana wace irin saniya yake so a yanka. Aka ce ba tsohuwa ba, ba yarinya ba. Ya gaya mana launinta, aka ce ga ta safara. Ya gaya mana tana noma ko kiwo take ko ban ruwa take. Duk dai aka zo ƙarshe Allah ta'ala ya ce faqul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyillahu al-mauta, kadhalika yuhyillahu al-mauta wa yuriikum ayatihi. Haka Allah yake raya matacce. Ma'ana wannan mutumin da aka kashe shi, bayan an ɗauki wani shashi na jikin wannan saniya, wasu ce fata, wasu ce harshe, wasu ce jelar, wasu ce kaza, ko ma dai mai Allah ya ce fa qul nadribuhu bi ba'dihha, sai ya tashi. To tunda ya tashi kaga ya san wanda ya kashe shi. To magana ta kau, wane ne ya kashe ni? To wannan shi ma misali ne. Misali na uku da Allah ya ba mu shine Alam tara allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Su kuma sun fita ne dan tsoron mutuwa. Ya Allah ya ce to tunda tsoron mutuwa ya fita ku, to ku mutum. Suka mutum kuma Allah ya tashe su. Kaga anan mun samu kissa guda nawa? Kissa guda uku. Kissa annabi Musa da mutum 70 da suka je miƙati. Kissar wanda aka kashe a zamanin annabi Musa, aka ce a yanka saniya a dake shi da shashinta zai tashi. Kissar mutanen da suka bar garinsu domin tsoron mutuwa, Allah ya ce ku mutu, sannan ya raya su. To shine sai sa aka ce rabbi allazi huwa yumitu. Akwai ragowar kissoshi guda biyu, kissar aukan lazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, da kuma rabbi arini kaifa tuhil mauta qala awalam tu'min. To waɗannan su ne gurin da Allah ya ƙara tabbatar mana da cewa shine mai kashewa, shine mai rayawa. Da haka balaga ta Alƙur'ani, daga cikin fa'idodin wannan aya shine yadda yake bijirar da al'amura a cikin sigar ta'ajjub ko at-ta'jib ko al'ajabiyya da ma'anan taƙariri da istifhami. Ma'ana ɗauko labari a kawo maka shi kamar akan idanka aka yi, ko a kawo maka surar kamar kana na aka yi. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Sannan fa'ida ta biyu, yaya ɗan adam idan ya ji daɗin mulki ko ya ji daɗin kuɗi ko magagi da giyar kuɗi ko mulki take ɗaukarsa, wata rana ya yi da'awar siffofin Allah, kamar yadda Fir'auna ya ce ana rabbukum al'a'la. Ko shi yasa aka ce ka kiyaye ana da indi da li. Ana, ana ta Fir'auna kenan da kuma shi Numuruzu. Ana uhuyi wa umitu, wa ya sa ka? Ana rabbukum al'a'la, in jiwa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, afala tubsirun, am ana khairun min hadha allazi huwa mahin wa la yakadu yubin. Da abin da ya dinga ga annabi saboda jin daɗin mulki da ƙasaita, amma Allah ya murƙushe shi. Shi yasa ka ce ni ne, ana khairun minhu, khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Haka shi ma shaidan da ya burin ƙasa ya ce wai yafi, wai yake gaya Allah wai yafi annabi Adam. Kai da yinka aka yi kuma kake gaya wa wanda ya kan wai kafi wani. To da tsaba shishigi da wuce gona da iri. Shi kuma Ƙaruna da kuɗi ya kuɗi sai ce inna ma utituhu ala ilmin indi.
إنما أوتي
Wani karatu ne na tattalin arziki da ƙwarewa ta wajen hanyar samun kuɗi yasa na samu. Batun wai Allah ya bani, ya bani a ina? Wayo na ne da dabara ta da hikimata da iyawata da ƙwarewata da sanin hanyoyin samun kuɗi. Masanin tattalin arziki ne da dabarun nema da tsimi da tanadi da tarawa da ajewa. Allah ya ce to da kai da kuɗin duk ƙasa ta kama ku. A shikenan ba magana ta ƙare. Masu fatan Allah mai da su Ƙaruna da suka ga ƙasa ta kama suka ce wai ka annallaha ya basutur rizqa liman yasha laula amanna Allahu alaina la khasafa bina, la khusifa bina. Da ba dan Allah ya mana baiwa ba, da mu ma an hada da mu an nitsar da mu a cikin ƙasa. Saboda haka wannan wato ɗan adam yakan samu wannan ɗagawa har ta kai shi ya fara siffanta kansa da siffofin Allah. Shi yasa in ka ji kuɗi yayi kuɗi, kuɗi yayi kuɗi, to ka dinga sadaka, kana kyauta, kana neman Allah ya raba ka da su lafiya. In ka ji ilimi yayi ilimi, to ka dinga roƙon Allah ya sa ya zama mai amfani. Dan ba dukkan mai ilimi ne ilimin zai amfane shi ba, ba dukkan mai kuɗi ne kuɗin zai amfane shi ba, ba dukkan mai mulki ne mulkin yake amfanarsa ba. Wani kuɗin ne zai halaka shi, wani ilimin ne zai halaka shi, wani ko mulkin ne zai halaka shi. To sannan kuma a cikin wannan aya mun fahimci akwai jayayya. Ya halatta a yi jayayya idan za a kare gaskiya. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu hatta
إلا الذين
illa allazina zalamu minhum. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Allah ce kakku jayayya da ma'abota littafi sai da abin da yafi kyau.
Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan. Allah ya yarda in za a yi jayayya amma a nutsu, ba zagi. Kun ga Annabi Ibrahim ya zagi wani anan? Ya siffanta shi da fasikanci ko dan banza ko waye. Wasu tattaunawa wasu suke lalata ta. Na ga yadda ƙasa, yadda a Sudan ake tattaunawa. Sai a ɗauko malami, a ɗauko malami, a aje shayi. Wannan ya tara littafinsa ga almajiransa a zaune, wannan ma ga littafansa ga almajiransa a zaune. Su suna zaune akan kujera da ɗaliban ba sa sa baki. Za a dinga zuba malamin su hujja, yana gumi suna miƙa masa hankici yana gogewa. In bakinsa ya bushe a ɗan zuba masa shayi. Su ba waɗannan aka zubo malamin su hujja ya fara gumi sai su fara miƙo masa hankici yana gogewa. Aikin ɗalibai kawai su miƙo hankici su zuba shayi. In ya buƙaci a buɗe wani littafi su buɗo, amma ba sa tsoma baki. Kuma duk hayaniyar da za a yi tsakanin malaman nan ba wanda zai kai hannu a jikin wani. Zai ce, a wannan ba hujja ba ce, duba nan, kai ma ba hujja ba ce, duba nan. Rafari yana tsakiya yana raba, to kai kayi minti 15, tsaya shi ma ya minti 15. A gama kuma a tafa a tafi. Amma mu a nan duk sanda aka samu ɗan saɓani akan wata mas'ala sai ɗalibai su shiga, sai abin ya koma maimakon a bari a ji ruwan ilimi, a ji ruwan hujjoji, a ji dalili, a zuba wa wanda bai da hujja hujja, a ƙure shi da hujja, sai ɗalibai su mai da abin ya koma zage-zage. Kaga ya koma zage-zage, yanzu an fita daga karatu. Sai kuma a koma muwazana, kai namu yafi naku, kuma naku yafi namu, namu ai ya kai matsayi kaza, naku ya matsayi, to ina matsayinka, ina ana maganan hujjarka ko dalilinka. Shi yasa ɗalibai har yanzu ba mu ƙware ba wajen ladabi na tattaunawa ta saɓani da tattaunawa ta ilimi. Sai abin ya kai ga zagi, ya kai ga cin mutunci, ya kai ga ɓatanci, wani ma ka ga an shiga shaksiyarsa, an shiga gidansa, an shiga iyalinsa, an shiga duk fa bai shafi wannan ba, wani a shiga ma iyayensa. Ko kuma duk tattaunawa ce ta ilimi. Karatu duk bai ba da wannan damar ba. Kun ga nan dai Annabi Ibrahim da kafiri suke tattaunawa, ya zage shi, ya ci mutuncinsa. Kawai ca ya rabbi allazi huyu qala ana uhuyu, ka san ko babu mutsiyaci irin wanda zai ci ana uhuyu wa umitu. Da ya kamata a kai man duka. Ana wani Ibrahim bai ce to kai kafirin banza, fasikin banza, fajirin banza, mutsiyacin banza, dan bid'a, ba abin da ya gaya masa na zagi ko cin mutunci, sai ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumitu. Qala ana uhuyi wa umitu. Qala fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa'ati biha min al-maghribi. Har muqabala ta kare. Wani ne a ƙasar Sham sai ya ce shi Allah ne, irin masu cewa sun zama Allah nan. To shine aka zo za a yi muƙabala da shi da Albani, wancan Albani, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Aka zo za a yi muƙabala, Albani ya zo da almajiransa, wancan mutum mai cewa ya zama Allah shi ma ya zo da almajiransa. Za a yi muƙabala. Ko? To, muƙabalar duka a minti ɗaya aka ƙare ta. Sai masa tambaya, yace to da me za mu fara? Sai ce ai menene ce ne? Ina jin sai ce ai shi bai shirya ba. Kana Allah kuma baka shirya ba? Ya nuna kai ba Allah ba ne. Ko? Wata ruwan kuma aka ce masa yayi a yanzu ni ina ganin, sai ce me kake gani? Ce kana Allah ma baka san abin da nake gani ba? To shikenan an kada kai. Shikenan kawai ya kwashe littafinsa, shi ma ya kwashe littafinsa. Aka yi masa rakiya ya hau mota, aka ce to sai an jima. Shikenan almajiransa waɗanda ba su gamsu ba suka tsaya daga nan suka ce to mala ai sai ai gaba, shi abin naka iskanci ne ma. Ba duka ba zagi. To haka ake, zaka ga matsaloli da dama malamai ko a yi a rubuce, wannan ya zuba rubutu, wannan ya zuba rubutu, ko a zo a yi gaba da gaba, ko a yi rasa'il, ko wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, ko wannan ya rubuta, wannan ya rubuta, wannan ya lacca, wannan ya lacca. Su kuma ɗalibai suna ji, suna saurare, suna tantance inda gaskiya take. Amma yanzu da an fara irin wannan tattauna ta ilimi, ba mu da ladabi, ba mu da girmama juna, ba mu da mutunta saɓanin malamai da saɓanin ra'ayi da saɓanin fahimta da tsakanin daidai da ba daidai ba. Maimakon a bari a ci gaba da tattauna ilimi, a zuba karatu har gaskiya ta bayyana kowa ya ganta, sai a juya abin ya koma zage-zage. To kaga daga nan kuma kowa dole ya zara hannunsa.
To shi yasa a cikin wannan aya mun koyi ladabin yadda ake hiwar tsakanin wato laduban wannan. To sannan kuma wannan aya tana mana nuni cewa ya kamata mutum ya koyi hanyoyin yadda ake tattauna da yadda ake munazara da kuma yadda ake tabbatar da gaskiya da kuma rushe ƙarya. In mutum yana karanta tafan manyan malamai, musamman fatawa ta Sheikhul Islam, zai koyi, ko da bai karanta ilimin munazara da muhawara, akwai adabul hiwar, akwai adabul munazara. Har littafi aka rubuta cewa in za ka yi jayayya ka je ka karanta littafin ka ga yaya laduban jayayya yake, yaya laduban tattaunawa yake. Akwai matsalan ma da ake tattauna ta, akwai wacce ba a tattauna ta, akwai wacce ma tun saɓani, akwai saɓanin malamai, sai dai a ƙara nuka ta, a ƙara tattauna ta. To sannan kuma wannan aya ta nuna mana wasu lokutan in Allah ya wa mutum ni'ima, to ni'ima takan iya zama dalilin wuce gona da irinsa. Sannan kuma wannan aya ta nuna mana cewa asalin mulki na Allah ne, ko da ya baka aro ya baka, kai kuma ya zama jarraba gare ka, kai amfani da shi inda ya dace. An atahu Allahul mulk. Sannan kuma an gaya mana mulki akan kansa ba wata daraja bace, sai dai mai kai da shi, domin Allah ya baka ne dan ya jarabce ka, shi yasa an atahu Allahul mulk, saboda Allah ya bashi mulki. Sannan kuma a wannan aya an nuna mana falala Annabi Ibrahim ta yadda ya zama mai tsayawa wajen kare gaskiya, kuma da ya tashi ya jingina Allah gare shi, ya ce rabbiyal lazi, bai ce rabbuka ba, sai ce rabbiya, saboda jin daɗin cewa ya jingina kansa zuwa ga Allah. Shi sa yake cewa wa mimma zadani fakharan wa izzan wa kintu bi akhmasi ata'u sarayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Sheikhul Islam yake karanta waɗannan baitukan, idan ya gama karatu sai ya karanta su don ya ƙara jinjina. Ya ce wa mimma zadani fakharan wa izzan, ina ci abin da ke ƙara mu, ina jin daɗi, ina jin taƙama. Wa kittu bi akhmasi ata'u surayya, saboda jin daɗin nan kamar in taka tauraron Surayya da takalmina. To me wannan abin jin daɗin? Yace dukhuli tahta qaulika ya ibadi, ina jin daɗi in kace ya ibadi, na san ni ma ina ciki. Wa an sayyarta Ahmad li nabiya, sannan ina alfahari da kai na cin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ikon Isra yake faɗan wannan, ba abin da yake bani daɗi a duniya irin a ce ni bawan Allah ne kuma a ƙarƙashin jagorancin manzon Allah nake rayuwa. Ka ji fa, wani bai ɗauki wannan ni'ima ba. Shi ko ya ce ba abin da nake jin daɗi a duniya irin a ce ni bawan Allah ne, bauta Allah kaɗai nake, bana bauta kowa sai Allah, sannan ina taƙama da Allah yana a cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama shugabana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan akwai abin da yafi wannan daɗi? To dan baka da kuɗi ko baka da mulki ko baka da kaza, waɗannan biyun in ka riƙe su sun isa babban ni'imar da zaka gode wa Allah akai. To ya ce ina taƙama da wannan dukhuli ta qaulika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Sannan mun ji kuma cewa wato zuwa da rana daga mafudarta da kuma tafi da ita zuwa ga mafaɗarta aikin Allah ne shi kaɗai. Hisan alkiyama ta zo sai ya canza wannan. Duk ranar da ka wayi gari kaga al'adar rana ta fito ta inda take faɗuwa, to ko ka tuba ba za a karɓa ba. To da an juya abu ya juya, iza shamsu kuwirat, a ga an shafa haskenta. Shi yasa mutum ƙara ya dinga in ya tashi da safe ya duba ya ga ta ina ta fito. Yawwa, in kaga ta fito ta inda ta saba ka ce to alhamdulillah. To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. A yau ma Laraba mun samu mutane guda biyu sun zo sun karɓi addinin Musulunci. Akwai John ya koma Abubakar, shekararsa 23. Akwai Zebulon Lee, Zebulon Lee, haka ne? Zebulon Lee, Zebulon Lee. Ya ce sunansa Zebulon Lee, yana da shekara 21, yanzu ya koma Uthman. To Allah ta'ala ya karɓi musuluncinsu, Allah ya tabbatar da su a musulunci. Akwai wanda ya ba da shara ya ce in akwai buƙatar lalle sai an fito da wani, to a dinga sa musu mask, ana rufe fuskansu. To mun ga wannan shawarar ta yi, za mu iya amfani da ita. In ko ba haka ba sai mu tsaya a yadda muka yi tsarin haka. Malam, mun shekara 7 da mijina, sai mahaifiyarsa ta ce ba ta so na, ya sake ni. Sai ya sake ni shika ɗaya. To yanzu ta mutu, wa ta rasu dai hajja.
Ni kuma na tsananin son, kuma yana tausaya mini, kusan duk ɗawainiyar shi ɗawainiya shi yake mini. To malam, menene makomar aurenmu? Ki koma kawai. Ita dama hajiya babarsa da ta ce ka aure ki, watakila ɓata mata rai ki kai. To yanzu Allah ya karɓa a barsa. Kin ga yanzu yana da iko, tunda ba wasi ko wasiya ta yi ma ta ce in na mutu kaka mai da ita, ai wasiyar ba ta gaskiya ba ce. Tunda wasiyar da za ta hana abu Allah ai ba a zartar da ita. Balle ma ba wasiya ta yi ba, ya bi umarninta, ya nuna shi ɗa mai biyayya ne. Ta ce a sake ki, ya yi biyayya ya sake ki. Yanzu ta mutu kuma sai a ci gaba da sakin ki. Da haka gobe ma, yanzu ma in ka saurara a kara makalla ka mai da ita. Yana cikin ƙarawa babarka ta goma shi da tsana da biyayya ga mahaifiyarka ka mai da wannan matar. Domin idan ba abin da mahaifiyarka ta yi ba daidai ba ne, to ka gyara. Kuma dama abin da ake so ɗayewa mahaifansa abubuwa ne guda biyar. Na farko, ka dinga yi musu addu'a Allah ya ji kansu, ya yafe musu, ya sa aljanna firdausu ta zama koma a gare su. Na biyu, ka kafa musu sadaka jariya wanda za su dinga cin moriya, ko masallaci ko makaranta ko asibiti ko laburare ko dai wani aikin alheri, ka ce na yi da sunan mahaifana su samu lada. Na uku, ka dinga sada zumunta ga ƙawayenta idan babanka ce, ko kuma abokansa idan babanka ne, ko ‘yan uwansa, ‘yan uwanta idan babanka ce, ko ‘yan uwansa idan babanka ne. Ka ci gaba da mu'amala da su, domin yana cikin nagartar ɗa na gari ya ci gaba da kyakkyawan mu'amala da iyaye da masoyan mahaifinsa ko ‘yan uwansa ko abokansa, ko masoyan mahaifiyarsa ko ‘yan uwanta ko ƙawayenta. Ka ci gaba da mu'amala da su, domin duk sanda ka kyautata musu za su ce Allah ya ji ƙanwance, Allah ya ji ƙanwa ne. Sannan abu na huɗu, idan akwai wani kuskure da suka yi, ka gyara. Sai zama babanka ya taɓa naushin wani, ya yi masa Allah isa, kuma a gabanka aka yi. To yanzu da babanka ya mutu sai ka ce dan Allah zo, naushin nan da babana ya maka, dan Allah ina neman ɗaya uku, ko ni ka naushe ni a bakacin naushin da ya ma, ko ka yafe masa, ko ka nemi wani kuɗi in biya ka diya na naushin da ya ma. Ka taimaki babanka, ba zai tashi da wannan alhakin ba. Ko kuma ka san babanka ya yi zalunci, ya ƙwace gonar wancan, ka tabbatar ba ta babanka ba ce, shari'a ya je ta ƙarya ya ƙwace, to sai ka kira mai gona ka ce to kai yan uwana, ba za a sa gonan nan a cikin gado ba, domin tabbatar babanmu zalunci ya ƙwace ta, mu mayawa mai ita, mun taimaki ubanmu. Ko wata majalisa babanka ya kafa na caca, babanka ne ya kafa wannan majalisa ake caca, sai ka zo ka ce a tashi, a tashi, tunda babana ne ya kafa, ka ce a mai da gurin makaranta. Ka taimaki babanka, ya kafa sharri, ka goge sharrin a bayansa. Ko wata bid'a ko wani sharri ya dasa, ka zo ka goge sharrin. Ko ya zalunci wani, ka nema a yi masa afuwa, ko wani yana bin sa bashi, ka biya masa. Duk wannan yana cikin abin da za ka yi wa mahaifinka. Ko ya yi wani kuskure, ka gyara kuskuren. Ko yana wani abin kirki, ka ɗora ka ci gaba. Sannan na biyar, lokaci bayan lokaci ka dinga zuwa makabarta kana masa addu'a, kana ziyartarsa a makabarta kana masa addu'a. Wannan su ne haƙoƙi da ake ganin. To kaga kenan in ka maida matarka baka saba wa mahaifiyarka ba, sannan kuma ka bi Allah. To da haka ka maida matarka, ke kuma ki koma gidan mijinki, Allah ya zauna da ku lafiya. Malam, jiya menene? To wani ya ce jiya a cikin postin ɗin da ya gani a kan shafinmu, to kashi na ko ni ne ko ba ni ne ba, tunda muna da yawa akan shafin. Wai ya ga akan shafinmu an yi postin, an faɗi wasu abubuwa cewa akwai aboki mai kama da magani. Wai bai gane ba. Akwai aboki mai kama da cuta, akwai aboki mai kama da numfashi, akwai aboki mai kama da ciwo. Kai yanzu baka san ciwo ba, baka san ciwo ba, baka san amfanin da numfashi yake maka ba, baka san amfanin da magani yake maka ba, baka san amfanin da abinci yake maka ba. To ai waɗanda suke kewaye da kai, wani kamar numfashi alaƙa ku take da shi. So da duk motsi sai ka ce ina wane, duk motsi sai ka ce ina wane, saboda rayuwarka tana da ta'alluki da shi, yana taimakonka, yana kyautata maka, ya zama kamar numfashi wanda in ba shi kana iya mutuwa. Wani abotanku da shi, da shaƙuwarku da shi, da amanarku da aminantakarku da shi ta kai kamar matsayin numfashi yake a gurinka. Wani kuma kamar abinci ne, ba ko da yaushe kake buƙatarsa ba, kamar yadda ba ko da yaushe kake buƙatar abinci ba sai ka ji yunwa.
To shi ma alaƙa ku da shi kama alaƙa ce da abinci, lokacin da kake buƙatar sa ka ci, lokacin da baka buƙata ka haƙura. To wani ma alaƙar ku da shi ba ko da yaushe yake maka waya kake masa waya ba, ba ko da yaushe yake neman kake neman sa ba, sai ya zama akwai wata buƙatar ka a gurinsa sai kai masa waya, da Allah kai dan turo min 2000, ka da Allah kai ina son ganka akwai wata matsala. Ka aje shi ne dan ware wata matsala. Sannan akwai wani abokin da zaka ga alaƙar ku da shi kamar magani ne, sai ku daɗe ma ba ku yi abota ba, ku daɗe ba ku ga juna ba, ba ku daɗe ba ku tuntuɓi juna ba, ku daɗe ba ku yi mu'amala ba. Kamar yadda buƙatar magani ai sai da ciwo, amma sai wata buƙata ta taso maka mai kama da ciwo, sai ka ce kai ai kuwa ne kai wallahi har ma da Allah ko kana da lambarsa, wai saboda ba ma ku alaka da shi, lambar ma ta ɓace, da Allah nemo min lambarsa. Sai da muka lambarsa, sai ka ce da Allah sai to a lokacin kamar yadda magani yake maka amfani, shi ma haka zai kawo maka gudunmawa ta magani. Sannan wani abokin naka kamar corona yake, kamar COVID-19, COVID-20 na shi, ko da yaushe ba ka son ma ka gan shi, baya so ya ganka, ba ka da wata alaƙa da shi, alaƙa ka da shi alaƙa ce ta yana cutar da kai, irin abokin da zai koya maka shaye-shaye, ko abokin da zai hana ka sallah, ko wanda zai ja ka wajen saɓan Allah. Kaga wannan ai ciwo ne, ko annoba ne, kwalara ne, COVID-19 ne, corona ne. Irin wannan abokin ya kamata a kusa da shi. Yadda aka ce ka rufe bakinka, kakka gaisa, kakka je kusa da mai corona, to haka shi ma wannan ɗabi'unsa irin na corona ne. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai abokin da alaƙarka da shi kama alaƙa ce ta turare, ko ya ‘yan maka, ko ka ji ƙanshi, ko ya ‘yan maka, ko ya siyar maka. Wani kuma alaƙarka da shi kama alaƙa ce ta zuga zugi a cikin maƙera. Shi zuga zugi inda ake ziga, ake zazzaga abin nan, wato abin nan gawayi. Don ka shiga gurin akwai matsaloli guda huɗu. Matsala ta farko shine zafi, zafin wuta. Matsala ta biyu shine tururin wutar da yake fallatsi, zai iya fallatsan maka. Matsala ta uku hayaƙi, hayaƙin gurin. Sannan kuma datti mana baki, dole in ka je da farar riga. Shi za ga duk mai sana'a yana da abokin zama, amma banda mai kira. Shi mai kira ga shi kadai ne a gurin, ba mai zama da shi. So da haka wannan shine a taƙaice bayanin wato kalolin abokai. Na ɗauka hankalinku kowa zai sa ya gane. Da wani ya gane ya yi godiya, wani kuma ya ce bai gane ba. Malam, mijina baya sallah, nayi nayi da shi ya rinka yin sallah amma ya ƙi. Ina mafita malam? Mafita shine a kama hannunsa a kai shi masallaci. An tambayi wani malami mai hukuncin baya wanda baya sallah, ya ce kama hannunsa ka kai shi masallaci je ya sallah. Ko so da haka mijinki yana fama da ciwo ne, yana buƙatar ya ga likita. Da a nan kusa ne sai ki haɗa mu da shi, mu kira shi, mu zauna da shi, mu ji shin ma da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Don wata ran mace kai mata laifi sai ta ɗauko wani mugun laifi ta ɗora maka don a ƙyamace ka ko a ƙi ka. Amma musulmi ya daina sallah haka kawai, ai kaga akwai matsala. Akwai buƙatar yana fama da ciwo, yana cikin larura, akwai buƙatar a gan shi. Wannan ɗin ya kamata ta turo lambarta ko lambarsa mu kirawo shi mu ji shin ma da gaske ne abin da ta faɗa ko kuma dai irin labarai ne da suke ba na gaskiya ba. Inda gaske ne to ya kamata a taimaka masa da shawarwari, a gaya masa mahimmancin sallah da amfaninta a gare shi a duniya da lahira. Daga cikin dai amfanin sallah a duniya, tana saita rayuwar mutum, tana hana shi alfasha da munkari, tana ƙara masa kusanci da Allah, tana ƙara masa mutunci da daraja, tana ƙara masa haske da annuri. Amfaninta a lahira, tana hana shiga wuta. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin. Fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Ana yin sallah a kowane hali. Sallah ma ita ce musuluncin ai. In ka ɗauke tauhidi ai komai sallah ne. Azhar mai sallah, la'asar mai sallah, magariba mai sallah, isha mai sallah, asuba mai sallah. Sannan mai nafilfili kafin azhar, bayan azhar, bayan magariba, bayan isha ai nafilfili. In idi ya zo mu fita mai sallah, in juma'a ta fito ta zo mu fita mai sallah, in za a roƙi ruwa a fita ai sallah, in za a yi A kusufin shamsi a fita a yi sallah, kusufin kamari a fita a yi sallah, ko in ba ruwa a fita a yi sallah, in idi ya zo a fita a yi sallah. In kana da buƙata ka je kai salatul haja, in kana da son wani abu ka je kai salatul istikhara, in ka yi laifi kai salatul istighfari. A halin tafiya ana sallah, a halin zaman gida ana sallah, a halin tsoro ana sallah. Dole a yi sallah ma ko ina, ita ce sallah, ita ce musulunci. Mara lafiya ya sallah, mai lafiya ya sallah. Ana sallah a tsaye, in an kasa a jingina, in an kasa a zauna, in an kasa a jingina, in an kasa a kwanta, kai ko da zuciya ana sallah. Idan ba abin da yake motsi a jikinka sai zuciyarka, sai kai sallah a zuciyar. To ya za a yi Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya zo yana jihadin ɗaukaka addinin Allah, amma ba ɗauke masa sallah ba. Aka ce wai za kun tafihim fa aqamta lahumus salata. Ko yaƙi ake, Allah ya ce ku yi sallah. Kai baka yaƙin komai a ce ka daina sallah, gaskiya ba ƙarama asara ba ce. A ce wanda zaka fara ɓata da shi shine Allah. To in haka ne ya kamata ka ji tsoron Allah ka gyara. In ko baka yi ba, to baka cuce ni ba, baka cuci matarka ba, baka cuci ƴaƴanka ba, kanka ka cuta, kanka kaiwa asara. Malam, wai da gaske haramun ne mace da mace su kwanta a shimfiɗa ɗaya? To wai ci dama su kwanta a shimfiɗa ɗaya? Su yi shimfiɗa su daban-daban. Idan yara suka kai shekara 7 a raba musu shimfiɗa, sannan kuma a raba musu gurin kwana. A ware ɗakin mata daban, a ware ɗakin maza daban, kuma a shimfiɗa kowane a masa shimfiɗarsa daban-daban. Shine kowa zai kwanta cikin nutsuwa ba tare da wani yana shurin wani ko yana hantarin wani ba. Ƙur'ani guda 10, atamfa guda 10 da yadi biyar biyar guda 10 daga wani bawan Allah, Allah biya masa bukatunsa. 1,200 daga ɗaiɗaiku, Allah biya masa bukatunsu. Iyalan Faruk ba Musa na ƙara neman a mishi addu'a kan rashin lafiyansa da yake fama da shi, to Allah ya ba shi lafiya. Na taɓa zuwa Legas, na ma je na duba shi, to Allah ya ba shi lafiya. A taya shi da addu'a ‘yan a taya ni da addu'a, ‘yan sikiret sun sa ni gaba. Kai ma sa su gaba mana, kai da kake da Allah, sikiret ɗin banza, sikiret ɗin wofi, ka riƙe Allah ka ga abu mamaki. Ina roƙon Allah ya ba yara na mata mazaje na gari, to Allah ya ba su mazaje na gari. Sauran bukatu duka mun yi tawassali bi asma'illahi ta'ala wa sifatihi, Allah ya biya. Allahumma nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa antal mannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inna nas'aluka al jannata wa na'udzu bika minan nar. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.